Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Benin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sanadiyar mutuwar dakarun sojojin ƙasar Najeriya guda 200 sakamakon daƙile yunƙurin juyin mulki da aka yi a ƙasar Benin. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, dai ka kasance ɗan ƙasar Najeriya ko kuma ɗan ƙasar Benin, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu a ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Benin bayan yunƙurin juyin mulkin da aka yi. Amma mai sauraro, muna roƙonka, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, babbar magana, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sanadiyar mutuwar dakarun sojojin ƙasar Najeriya guda 200 sanadiyar daƙile yunƙurin juyin mulki da suka yi a ƙasar ta Benin, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai kamata ya shiga rigimar ƙasar Benin da kuma yunƙurin juyin mulkin da aka yi ba a ƙasar ta Benin. Wanda babu shakka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa dakarun sojojin ƙasar Benin su ne suka yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Benin, wanda babu shakka mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas da sun bari an yi juyin mulkin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi zazzafan martani daga bakin mutane sakamakon yadda wasu da yawa suke ta bayyana cewa wannan shiga katsalandan ne, abin da babu ruwansa ya shiga. Wasu da yawa sun bayyana cewa kamata a ce ji da ƙasarsa, domin kuwa a yanzu haka ita ma ƙasar Najeriya tana buƙatar abubuwa da yawa, amma kuma ya haure ƙasar Najeriya ya shiga ƙasar Benin har ya tura musu dakarun sojoji ba don kuma ba illa su daƙile wannan juyin mulki na ƙasar Benin ɗin, wanda kuma a yanzu haka sun yi nasarar daƙile wannan juyin mulki a ƙasar ta Benin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin da za mu saka maka a yanzu haka domin ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ai like ɗin bidiyo, ai partage, ai commentaire. Yau ina so in yi magana ne, kuma magana ta shahi dukkan wani ɗan Afirka. Dukkan wani ɗan Afirka wannan magana ta shahe shi. Magana ce za ni akan wa'yan baƙaƙen Turawa da muke tare da su. Ina ce baƙaƙen Turawa da yawa sun san da su a nake. Wai ni abin da ke bani mamaki, yaushe ne mu Afirkan za mu canzawa? Yaushe ne Afirkan idanunmu za su buɗewa? Wai abin da nake dibi mu African, sai ni dibi cewa wai kai ne baki, matsayinka na baki, wai ka haɗe kai da Turawa yanda za a yi kana da labari za a zo a kashe ma'aikinka, a kashe ma'aikinka, ko a kashe wani wanka ko ƙananka ko wani ɗan uwa naka, amma duka bai dame ka ba. Kai dai ka samu dukiya, kai dai dukiya kawai ka sama gaba ka samu. In ka dibi wannan abin, ba inda ake shi a duniya gaba ɗai. Dabba ma ba ta yarda ta yi wannan abun ba, tunda dabba ba za ta iya haɗa kai da wata dabbar dajiwar ta san in ta ga wata za ta iya ta kashe ta ba, ta haɗa kai a zo a kashe mata ɗiya ko a kashe mata wani ɗan uwa ko a kashe wani nata. Dabba ma ba ta yarda wannan abun ba, amma sai mu kuma ko mu sai African, African mu da muka iya yarda da wannan abu. Wai abin da nake dibi shine, ka diba, ka ɗauki example, Macron bai da ɗan, bai da jika, amma yana hwaɗi ka tashi na ya ganin cewa 'ya'yan Turawa sun kwana lahiya, sun tashi lahiya. Mu da muke wai 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, yannanmu ne, Amma mu ke zuwa mu haɗa kai da Turawan nan. Turawan da ba su so mu ba, ba su taɓa son mu ba. Wanda ya kami kakanka ya je saida, wai ya zo ya ce zai baka dala. Wace dala zai baka? Wanda ya saida ma kaka akan kuɗi, shi na zai ca zai baka kuɗi. Sai haka shugabanninmu waɗanda Turawa baƙaƙe da muke cewa, ko kwashi kuɗi sai ya je banki Turai, ya je ya kai banki. Da wa'annan kuɗin da su ake muku baga-baga. Idan in ka taho aka ce Turawa suka nemi wata service, ka ce ba kai, sai a ce to kuɗin ka za a hana maka su. Kai kuma mahaukaci sai ka tashi ka abun nan. Kuma ka sani ka kai kuɗin. To don haka baƙaƙe, wallahi mu buɗe idanunmu mu san menene duniya take ciki. Ko baƙaƙe kuma wallahi 'yan Afirka, mu wannan abin Afirka ɗaya na aka wannan dabbanci, ko in ce ma dabbanci ma wannan ma dabbanci ma yayi wannan, saboda dabba ba ta wannan abu. Kuma ba kahirci bane, balle ka ce in kahirci ne da Turawa ma wannan ma dabbanci ma yayi wannan, saboda dabba ba ta wannan abu. Kuma ba kahirci bane, balle ka ce in kahirci ne da Turawa sun yi. Mu ne kawai ke yin wannan abu, mu ne kawai Afirka baƙaƙe. Yaushe na idanunmu za su buɗe abu san me muka yi? Kai da ka zo aka baka 'yan kuɗi ba su kai ba, ka zo kana ji radda za ana kashe ma ma'aiki ko a kashe ma ɗan uwa, kana da labarin wai za ana yi a taki garin ku ko ƙauyen ku, kuma ka sani kuma amma an ba kuɗi kai an ci kai shi. To ka dibi example cikin manyan Turawan da sun ƙasashen da sun ka ci gaba, wace ƙasa da irin wannan abu? Wani bature kun ka taɓa gani wanda aka ce ga can an yi gudu an yi kamun shi yayi wata ƙasa wai yayi tarayin kin ƙasar shi? Sai dai ba wani baturen da ka taɓa ji wanda aka jin an ce ga can yayi gudu yayi ƙasa kaza, an ce ana so a yi mai shari'a yayi taraye ƙasar shi. Babu shi. Duk abin da za a zargin bature da shi ba taraye ɗin ƙasar shi ba. Da yi taraye kin ƙasar shi goma iko ne ya tsaya da nan. Amma mu baƙaƙe baka samu ikon ba ma, kai ka zo ma ɗan abin da za a baka ma kai ka ci kai ɗai ya isa ka sa ka bari a kashe garin kai dai babu ruwanka. Ka tabbata munafiki na Allah da Annabi. Ka yi mafarin kashe rai, ka yi kuma akan kuɗin ga da kai dai an kamar maka su ba za su kanka wani lokaci ba. To don haka ya kamata Afirka mu buɗe idanunmu mu san menene duniya take ciki. Wani waje na duniya ta jirga? Wani waje na duniya ta jirga Afirka? Don haka wanga bidiyon na 'yan Afirka ne kuma namu ne baƙaƙe. Ya kamata abu ina magana nan tana zuwa nesa faske, saboda na san akwai waɗanda nake magana na akan su. Shi yasa nake son magana ayi. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Benin ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya, na san cewa tabbas kai ma za ka iya fitowa ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Domin a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa tabbas shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi abin da bai dace ba. Ga shi nan har an yi sanadiyar mutuwar dakarun sojojin ƙasar Najeriya ɗin har guda 200, wanda babu shakka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Inda a yanzu haka wasu da yawa suke bayyana cewa ya kamata a ce dakarun sojojin ƙasar Najeriya su ƙara nutsuwa, haka zalika su ƙara zage dantse wajen ganin cewa sun kare tsaron Najeriya ba na wata ƙasar ba. Domin a halin yanzu wannan ƙasar Benin ɗin da suka je domin su daƙile wannan juyin mulki, ba ƙaramin baƙin jini dakarun sojojin ƙasar Najeriya suka samu ba, sakamakon yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya ba su umarni a kan su je su daƙile wannan juyin mulki a ƙasar ta Benin. Kuma Allah ya ba su nasarar daƙile wannan juyin mulki, domin a yanzu haka ba a gudanar da wannan juyin mulki ba a ƙasar ta Benin. Wasu da yawa suna tunanin cewa an yi wannan juyin mulki, amma kuma maganar gaskiya ita ce ba a yi wannan juyin mulki ba. Kawai dai mutane da yawa suna ta bayyana cewa an yi juyin mulkin ne, amma kuma a maganar gaskiya da kuma rahotannin gaskiya shine ba a yi juyin mulkin ba. Kawai dai an yi yunƙurin a yi juyin mulkin, amma kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura dakarun sojojin ƙasar Najeriya ɗin ba don komai ba illa su daƙile wannan juyin mulki.
Inda a yanzu haka shugaban ƙasar Benin ya ji daɗin abin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi, domin kuwa da ba don an tura waɗannan dakarun sojojin ba, da tuni an gudanar da wannan juyin mulki, domin kuwa dakarun sojojin ƙasar Benin ɗin har sun kusa kammala juyin mulkin da suke shirin yi. Kwatsam kuma sai dakarun sojojin ƙasar Najeriya suka shiga cikin ƙasar ta Benin. Hakan ne yasa suka rasa hakan ne yasa suka sa aka fasa wannan juyin mulki, inda mutane da yawa suka yi ta Allah wadai da shugaban ƙasar Najeriya da ya tura aka fasa wannan juyin mulki. Wasu kuma da yawa daga ƙasar Benin sun yaba masa bisa irin wannan namijin ƙoƙarin da ya a halin yanzu. To a yanzu haka kai mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya ko kuma na ɗan ƙasar Benin, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi.